أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته
وليتذكر أولو الألباب.
الله أكبر.
To bayan kissa ta Annabi Dawud alaihi salam, inda Allah subhanahu wata'ala ya kafa masa wasu sharɗa idan zai yi hukunci, wanda wannan aya ta zama ita ce asalin ma shari'a da ake yi a ko'ina a duniya, ita ce ta ƙunshi ƙa'idar yin shari'a da tsari da adalci, saboda waɗanda ya kasance suka bi son zuciyarsu za su shiga cikin wutar jahannama, ba ma jahannama kai ba, azabun shadid ko azaban shadida, wato azaba mai tsanani, bi ma nasu yawmal hisab. Waɗanda kuma suka yi adalci su ma kuma ga adalci ɗin, almuqsiduna ala manabira min nurin an yaminir rahman. Su masu adalci sukan kasance ne akan waɗansu mumbarai na haske a hannun damar wato ar-rahman shine Allah, wakilta ya dai yamin, kuma duk hannayensa shi dama ne ba hagu. Masu kuma zalunci, duk wanda ya kasance yake zalunci, ja a yau mai kiyamta wa shiqquhu ma'il, tsagin jikinsa ya karkace, wato zai zo da tsagi ɗaya, musamman wanda baya adalci tsakanin iyalansa, zai zo da tsagi ɗaya, wato rabin kai da hannu ɗaya da ƙafa ɗaya. To saboda haka kenan ashe ba za su zama daidai da mai adalci da mara adalci, sakamakon su lalle ba zai zama ɗaya kuwa. Idan kuwa ya zama ɗaya to ba adalcin kuma har yanzu kenan, shi mai yin adalcin kuma ya zama baya adalci. To kuma wayannan ayoyi za su tabbatar mana da cewa lallai za a yi tashin alkiyama kuma za a yi hisabi, tunda kuma Allah ba zai wayannan abubuwa a haka kawai ya zo ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi mutane, ya yi aljanu, ya komai, wani ya zalunci wani, wani ya kashe wani, wani ya yi wani alkhairi, wani ya zama mutumin kirki, wani ya zama mutumin banza, wani kafiri, wani annabi, wani mumini, kuma shi kan duk a tafi a zama ɗaya. Saboda haka wannan ba zai ba, tun da kuma zai ba, lalle waɗannan ayoyi suna magana a game da hisabi, a game da tashin za a mutu kuma za a tayi kuma za a yi hisabi, kuma kowa za a bashi sakamako yadda ya dace, wanda ya kyakkyawa a bashi kyakkyawa, wanda ya mummuna a bashi wanda ya kasance mummuna. Kuma a ƙarshe a kawo aya take bayanin matsayin Alkur'ani, irin falalarsa da irin girmansa da irin muhimmancinsa. Wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Allah ta'ala ce mu halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu ba ha kawai a banza, ba tare da akwai wata manufa ba. Lallai manufar ku ita ce a gansu, a yi izina, a san lallai suna da mahalicci, kuma wannan mahalicin ya cancanci a yi mar biyayya, duk abin da ya ce a yi, duk abin da ya hana a hannu. Saboda haka akwai ayoyi guda biyu, akwai ayoyin Alkur'ani, akwai ayatul kauni. Dukkanin su biyun Allah ta'ala yana wa'azi da su don a gane shi wane ne. Ayoyin Qur'ani ga su muna karantawa, ayatul kauni shine abubuwan da muke gani da muke ji na halittar Allah subhanahu wataala, tunda har yanzu ba mu ji wani wanda ya zo ya ce shine yayi ba. To dole wanda yake kilemin cewa shine shine kenan. In ka ce ba shi ne, to sai ka kawo wani wanda yayi, ya kawo hujja, ya kawo shaida.
Zalika zannul ladina kafaru, cewa Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu haka kawai a banza ba don saboda a izina da su ba, wannan shine wato abin da kafirai suka tafi, su abin da suka ɗauka kenan. Wayannan abubuwa an yi su ne a banza kawai haka, ba su da wata manufa. To kenan kaga da ake cewa ai su ma daidai suke da mumunan da suke wa biyayya ga shugabanninsu, duk kafircin su iri ɗaya ne, wutar su iri ɗaya ce, kaga ba haka ba ne. Su kafiran ko da yake an ce man khalaqa samawati wal arda, waye halicci sammai da ƙasai, sun ce Allah. To ai kuma ba su yarda sammai da ƙasan Allah ya halicce su da wata manufa kyakkyawa ba. Kaga ai akwai bambanci tun daga nan ma hukuncin da ake yi ya zama zalunci, an saba wannan aya kenan wacce ta gabata ta Annabi Dawud alaihi salam. Saboda haka masu irin wannan tunani waɗanda suke ganin cewa Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasai haka kawai ba don saboda wata manufa ba, to azaba ta tabbata ga fawailu, azaba ko wani kwari ne a cikin wutar jahannama, wanda ita kanta wutar jahannama tana neman tsari da shi sau 70 a kullum saboda masifarsa. Ita ma kanta ya buwaye ta, ballantana wanda za a sa a ciki, shi kuma ya zai ji. Saboda haka ba ne ko azaba ko wani wadi, wani kwari a cikin wuta, wato minan nari na wuta ya tabbata ga su kafirai. To kenan Allah ta'ala ya ce am bal ba haka ba, am naj'al ladina amanu, ko kuma suna tsammanin cewar tunda duk halittun nan haka aka yi su kawai kara zube ba manufa, za mu sanya waɗanda suka yi imani muminai, su suka yadda da waɗannan halittu na Allah subhanahu wata'ala gaskiya ne, ba ya yi su kawai haka a banza ba ne, ya yi su da kyakkyawar manufa. A ya subul insan an yi tarka suda, mutum yana tsammanin haka za a an halice kawai a banza. A fasibtum, kuna tsammani ne mun halice ku cewa abasan babu wata manufa, ha kawai a banza. To babu yadda za a ce mu sanya allazina amanu, waɗanda suka imani, suka yi ayyuka kyawawa, suka yadda da annabawa, suka yadda da littattafan da aka sauka, suka yi imani da su, suka yadda da annabin, suka yi mar biyayya, ya zama yabansu suke, kamar yadda kafin fara karatu na ko da yaushe sai an yabi annabi sallallahu alaihi wasallama da kasidoji iri-iri da kuma mawaka masoya manzo sallallahu alaihi wasallam iri-iri. Inda Allah ta ya za a hada, Allah yana tambaya yaya za a yi dan Allah yanzu na daidaita waɗannan su zama wai kunnan doki daidai wa daida a ranar tashin kiyama, a wajen hisabi, a wajen rabon sakamako, su zama daidai, su zama kalmufusidin fil ardi, kamar masu yin barna a bayan ƙasa, waɗanda su ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzonsa, ba su yi imani da littafan da aka saukar wa annabin ba, kuma sannan ba su yi izina da halittun Allah da irin abubuwan da ya yi don saboda abu ta kan wannan a fahimci cewa lallai shine ya fi cancanta da abauta masa. Wannan abin ba zai yi ba, lallai daban-daban suke. Sakamakon wanda ya yi imani da Allah, sakamakon wanda ya yi imani ya aiki kyakkyawa shine kyakkyawa. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, ba da kyakkyawa ake sakawa kyakkyawa ba. Zai zama daidai da waɗanda ya kasance kuma kalmufasidin fil ardi, kan waɗanda suke barna a bayan ƙasa. Innal lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, waɗanda suke tsoron Allah suna da jannatin na'im, aljanna ta ni'ima a gurin ubangijinsu. Afa naj'alul muslimina kal mujrimi, to ai ba zai ba ku kenan. Ta ya za mu daidaita musulmi da kafirai? Malakum kaifa tahkumu, wanne irin hukunci kuke da mai barna da mai gyara su zama ɗaya? Wannan zalunci. Amma naj'alul muttaqina kal fujar, kamar yadda nan ma ya kawo can a suratul Nun, suratul Qalami, haka ya faɗa. Am naj'al muslimina kal mujrimi, nan kuma ya ce am naj'al muttaqina kal fujar. Yanzu ma sanya masu jin tsoron Allah kal fujar, tankar fajirai, wannan ba zai yi ba. Idan ku ya zama haka, to ya zama ba hikima kenan. Da annabawa da waɗanda aka yi aike gare su suka karyata su sun zama daidai kenan. Wannan ku abin da ba zai taɓa yiwuwa ba, hankali ma ba zai yarda da wannan ba. Wannan shine abin da Allah yake so mu gane a waɗannan ayoyi. Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni, ya saukar musu da littafi don saboda su sanar da mu, mu mu imani da su. Idan ya kasance waɗanda kuma suka zama saɓanin abin da muka yi na imani da littafai da annabawa, ya zama kuma duk gaba ɗaya Allah ta'ala duk ya mana wato ƙirgen goro, to babu shakka ko lissafin dokin rano kamar yadda ake faɗa, to haka kenan wato ba adalci. Shi ko Allah ta'ala a hakamul hakimi ne, Daga cikin sunayensa al'adalu, mai adalci. To sai shi kuma alqur'ani. Shi alqur'ani kitabun, littafi ne, anzalnahu, da muka saukar da shi, ilayka ya rasulullah, gare ka. Mai siffar littafin? Mubarakun, wato littafi ne mai albarka. Ayati, saboda muminai wato su wa'azutu da ayoyin alkur'ani, ba karantawa kawai kana tilawa kana jin daɗi ba, ka riƙa aiki da abin da alkur'ani ya faɗa. Duk wanda ya zama cewa karanta ƙur'anin kawai yake, ya haddace harafansa, amma kuma baya yin aiki da abin da ƙur'anin ya ce, to ya zama kenan ƙur'anin bai amfane shi ba. Ya sama ayatul tutula alayhi summa yasur mustakbiran ka allan yasma ka anna fi udhuni waqara fa bashiru bi azabin alim. Wanda yake karanta alqur'ani ko kake sauraron alqur'ani amma baka aiki da abin da ke cikin qur'ani din, to Allah ta'ala ya ce a yi maka albishir da azaba mai raɗaɗi. An ce akwai hadisin da yake cewa ya qara'uhu qari'ul qur'an wal qur'anu yal'anhu. To wanda zai kan yana karanta qur'ani ko qur'ani yana tsine masa saboda baya aiki da shi. Idan ya karanta ayar da aka tsinewa waɗanda ba sa aiki da alqur'ani, shi kuma ga yana, to kaga ai qur'an da yake karanta ya tsine ma, kuma shi kansa ya tsine wa kansa da kansa. To a daidai wannan gurin ne aka ce Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu ya ce idan ku haka ne, to abu hanyar lafiya man kafin a samu daidaitawa da Allah a wannan. In dai zaka karantawa yana tsine maka. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sanda ka karanta shi, duk sanda ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan salati karɓaɓɓe ne. Allah yana son ka, Annabi yana son ka. Kowane irin abu za a gindaya masa wata ka'ida, amma banda salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sanda kai shi karɓaɓɓe ne. To saboda haka yake ka riƙa yin salatin Annabi kafin ka fahimci abin da Allah yake faɗa a cikin littafinsa na la'antar waɗanda ba sa aiki da abin da suke karantawa. Bai kamata kai da kanka ka riƙa ɗaure jijiyar wuyanka da kanka ba, bai kamata kai da kanka ka ɗauki ruwan dahuwar kanka ba, bai kamata kai da kanka ka yi wa kanka shaida ba. Irin yadda babu yadda za ka kuɓuta, dole in an zo za a yi ma azaba, a yi maka azaba. Saboda me? Saboda kai da kanka ka sani, ka karanta Qur'ani, eh na karanta, to ka yi aiki da shi? A'a. To saboda haka saurara karatun Qur'ani, ka yi iyakacin wanda dai ya kama na sallah ne da sauransu, amma ka bari ka riƙa yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ta salatin Annabi. Ai ba ce aka ce wajibi tilas ne sai kowa duk ya karanta Qur'ani ba. In ka iya na sallah to ka gama na farillar da aka dora ma. In ka iya Fatiha, ka iya qul huwallahu, ai shikenan, ta ishe ka kowace irin sallah, har limancin juma'a kai, ba wanda zai ce ba daidai ba ne. To amma karanta shi da yawa, wannan sai wanda Allah ta'ala ya yi masa baiwa da zai iya dubawa ya karanta, yana iya karatu da rubutu, sannan kuma wanda Allah ya yi wa baiwa da iya haddacewa. Shi ne yasa wanda ya kasance ma bai iya ba, aka ce shikenan ba ruwanka kawai. In za ka yi sallah ka tashi kawai, duk abin da ya zo maka na yaban Allah da annabin kawai sai ka faɗa, sai ka yi ruku. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil, Allahu akbar, Allah sai kai ta yi shikenan. Dan saboda Allah ta'ala ce ya faqaru ma tayassara, ku karanta abin da yake mai sauƙi, kowa ya karanta abin da ya masa sauƙi a cikin Qur'ani. Saboda haka a inda shi shehun yake faɗar ga mutane su daina karatun Alkur'ani su karanta su yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a inda ya kasance Alkur'anin ba wajibi ne a karanta shi ba. Da akwai lokutan da ya kasance in ka karanta Qur'anin ma laifi kai. Idan a ruku'u da kai ruku'u kuma sai ka karanta alif lam mim zalika kitabul la raiba, to nan sai a kama ka da laifi, saboda ba gurin karatun Qur'ani, li kulli maqamin maqalu. Saboda haka akwai gurin da zai kasance kuma in ba Qur'anin ka karanta ba, duk abin da karanta kuma ka yi laifi. In ka tashi za ka yi sallah ka karanta Qur'ani, kuma ko Qur'anin ka karanta in ba Fatiha ka karanta ba, shi ma nan to ka yi laifi. To kowanne guri akwai abin da ya kamata ka faɗa, li kulli maqamin maqalin, kamar yadda muka faɗa, kowanne bigire akwai abin da za ka faɗa a gurin. Saboda haka akwai gurin da lokacin da zai kasance zikiri ya fi komai, ya fi karatun Qur'ani. To in za ka yi, in za ka zo kabbara, abin da ka ce Allahu akbar. Idan ka ce kul huwallahu, to ai kul huwallahu Qur'ani ce. To amma kuma sallar ba ta ba, ba a karɓa ba, ba a so. Don cewar ka Allahu akbar, kabbar harama farilla ce, ka yi ta a tsaye farilla ne. To sai ka ce a kul huwallahu, farilla biyu babu, saboda haka ba sallah. Farilla ɗaya ma in babu ba sallah. Idan sunna ce babu, zaka in ka ƙara zaka iya yin ba'adi, ko kuma in ka rage sai ka yi kabali ko. To haka kowanne guri akwai A abin da to saboda haka shi Shehu Ahmad Tijani ke faɗar wannan. Wannan shine abin da ya gani. Daga baya kuma idan ka shiryu irin yadda in ka karanta Ƙur'anin lada za ka samu, kowane harafi ɗaya ka samu lada 10, ba tsinewa ba. To haka abin yake. Kitabun shi wannan littafi ne, wato anzalna da muka saukar ilaika ya Rasulullah, kamar yadda muka faɗa, mubarakun, mai albarka. Saboda mai albarka ne, saboda haka duk wani abu na alkhairi in ka nema da shi sai ka samu. Shi yasa mallam ya kafi qur'ani fala kafawa, duk wanda zai qur'ani bai ishe shi ba, to har abada ko ba abin da zai ishe. Duk wanda qur'ani bai warkar da shi ba, har abada ba abin da zai warkar da shi. Wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi, kuma aya ce a cikin suratul Ankabut. Awalan yakfihim anna anzalna ilaihim alkitaba yatalu, bai ishe su ba? Ai qur'ani ya ishe su. Ma'anar da ake so ka fahimta kenan, qur'ani da aka saukar ake karantawa, ake karanta musu, wannan ya ishe su. Ibn Qayyim Jauziya yana cewa ya ɗauko wannan ya sa altamusa Zadul Ma'ad, wanda shine Addibbin Nabawi, wato likitanci na Annabi ko magani na Annabi. Yace duk wanda kaga cewa qur'ani bai warkar da shi ba, to babu abin da zai warkar da shi a duniya. Duk wanda qur'ani bai ishe shi ba, to babu abin da zai ishe shi a duniya. Duk wanda ya fahimci qur'ani, ya iya fahimtar lafazansa, ya san yadda zai haɗa wannan aya da wannan aya, wannan lafazi da wannan lafazi, ya haɗa ya magani da shi, to babu shakka, babu yadda ba wata cuta a duniya wacce za ta ce za ta fi ƙarfin waɗannan ayoyin. Abin da ya kasance da za a jefa shi akan dutse, dutsen narkewa zai. Lau anzalna hazal qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Yaya za a ce abin da dutse ma duk ƙarfinsa, duk tsanninsa zai riddige, zai narke, ashe kuma akwai wata cuta ta ma'ana ko wani ƙurji da ya ruwa, ashe shi kuma wannan ba zai iya narkewa ba, zai iya fashewa ruwa ya bushe ba? Wannan ba zai yi ba. Akwai ayoyi guda shida waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce Qur'ani waraka ne. Saboda ka duk wanda zai zo ya ce da kai akwai wata cuta wacce ba ta da magani, in dai musulmi ne, to ya nuna cewa waɗannan ayoyi da Allah ya faɗa ba haka suke ba, kuma Allah ba ala kulli shay'in qadirun ba ne, ba mai iko ne akan komai ba. In ku Allah ala kulli shay'in qadir, inna Allah ala kulli shay'in qadir, lallai Allah mai iko ne akan komai. Inna Allah ma kawai ala kulli shay'in qadir 11 ce a cikin Alqur'ani. Wallahu ala kulli shay'in qadir shi ma haka. In dai ya zama haka ne, kai kuma sai ka zo ka ce akwai cutar da ba ta da magani ko akwai cutar da ta gagari magani, to ka ce kenan Allah ba shi da iko kenan akan komai. Yana da iko akan wani abun, amma ba shi da iko akan wani abun. To ka zama kafiri na hakika. Allazina yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna zalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Duk wanda zai raba hukunci abubuwan da Allah ya umarni gida biyu, ya yadda da wannan, ya yadda da wannan, to ya zama kafiri na hakika. Amma wanda zai yi su gaba ɗaya, to wannan ba munafiki, ya fito fili ya nuna inda ya sa alƙibla, shi wannan an gama da shi. Ko a kotu ne aka kawo mai laifi, daga zuwa ya amsa laifinsa, shikenan. Kila ma a raba hukubar da za a yi masa gida biyu, a yi masa ɗaya, kila ma a yafe masa don bai wahalar da kotu ba. Amma wanda aka kawo shi ya tsaya jayayya, ya wahalar da alƙali, ya wahalar da prosecutor, ya wahalar da lauyoyi idan akwai, ya wahalar da sassan shari'a din, abokan jayayya, ya wahalar da IPO mai investigation, duk ya wahalar da waɗanda suke rajistaran na shari'a kamar rajistara, duk ya wahalar da su, kuma sai a ƙarshen ƙarshe kuma aka same da laifin, to wannan ba abin da za a rage masa, in ba akwai ƙari sai a yi masa, don saboda ya wahalar da mutane. Saboda kafiri falan ɗaya wannan shi mai sauƙi ne. Amma innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Allazina kafaru kenan wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqa azabi ma kanu yafsudun. Sai mu ƙara musu azaba fiye da azabar da da in kafirai ne falan ɗaya za a yi musu, saboda barnar da suka yi, ba don kafircin ba. Alƙur'ani waraka ne kowace cuta ta zahiri da baɗini, abin da ya shafi damuwa. Yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan shekara ga baki ɗayanta saboda yaƙi da damuwa.
Depression Turanci ko ikti'ab da Larabci.
Ta fara wannan sanarwa ne tun 10 ga watan 10 shekarar ta gabata, 2016. Sannan kuma ta zo ta yi biki na ranar lafiya Wanda WHO wata hukuma ce a cikin hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya, aka kira da hukumar lafiya, World Health Organization, ita ce WHO. Ta ware shekara guda don saboda yaƙi da damuwa, wanda ta yi bikinta ranar 7 ga watan jiya, wato watan April, watan Afrilu, 7 ga shi a kowace shekara. Wannan ita ce ranar lafiya ta duniya. Kasan ku su kowane irin abu akwai ranarsa, kowane irin abu akwai ranarsa, kowane irin abu akwai ranarsa. To ita damuwa ɗin nan babban maganin ta sadida karatun Qur'ani. Inda za a ce karanta Qur'ani, wanda ba zai iya karantawa ba ya rubuta ya sha, ya rabu da wannan abin da ake kira damuwa ɗin nan. Saboda ita damuwan nan ita ce ta biyu a kashe mutane fa a duniya, ita ce ta biyu a kashe mutane a duniya gaba ɗaya, musamman ma yara 'yan shekara 15 zuwa 29. Duk inda ka ji wani ya kashe kansa, to duk sanadiyar irin wannan ne mafi yawa daga ciki. To amma abin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya take magana ɗin nan, ni ku ai tun wajen 1995 ma bincike na tun na kammala, kuma ba ma a wannan kawai ba, ita wanda take magana kawai wanda ya zama wani abu ne daga waje shine ya sabauta shi, ko mutum jarrabawa ya faɗi, ko kuma mutum ya kasance arzikinsa ya kare, ko yana neman budurwa aka kasa shi, ko yana tare da matarsa da suke so suka rabu, ko tana tare da mijinta take so suka rabu, ko kuma rabuwa da iyaye, ko kuma ko su nesa da juna, ko kuma su mutu, ko waɗansu ‘ya'ya, ko wani masoyinka, ko wani abokinka, ko wani amininka, ko wani abu naka kyakkyawa wanda kake so ka afu da sansa ka rasa shi. To irin wannan ɗin sai ga cewa mutum ya shiga damuwa. To wannan damuwar har sai ta saka a kasa gane inda ya sa gaba, ya zama cewa baya shiga jama'a, ya zama cewa yana shuru-shuru, baya yawan magana, ya zama ko da yaushe suna rigima da hayaniya tare da mutanen gida, tare da mutane abokansa. To irin waɗannan su ne dai symptom ɗin. Shi yasa ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce to taken wannan yaƙi da wannan cuta ta damuwa shine "Let us talk", zo mu tattauna, bari mu tattauna. Wato in dai mai wannan halin zai nemi wani su yi magana ya gaya masa, ko wani abokinsa, ko ɗaya da cikin iyayensa, ko wani malami, ko wani da yake ganin muhimmi ne a unguwarsu, ko wani likita wanda ya amince da shi zai gaya masa wannan, ko matarsa ko mijinta. To in dai za a fa to an sa ɗan bar rabuwa da wannan kenan. To ni ko tun daɗewa nake kiran wannan cuta dangane da wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama wanda yake bayani akan wanda rayuwa ta yi wa wahala, inda abubuwa nakan dube su yadda suke sai na ba su suna. Da farko ina kiranta wanda rayuwa ta yi wa wahala, sai na dawo ina kiranta wahalar rayuwa. Ana tafa ana sai na ga ashe tana da rassa. Akwai damuwar da Iblis ne yake haddasa ta, saboda shi yana da access, yana da damar da zai ga har Lauhul Mahfuz. Shugaban mala'iku ne fa, kar a manta fa, shekaru aru aru yana bautawa Allah subhanahu wataala, yana jagorancin mala'iku, so zai iya karanta Lauhul Mahfuz sadara sadara. Da kuma aka ce ana koro su, to duk wannan bata hana suna kuma israqu sam'i ba. Yakan hango wani mutum wanda yake da kyakkyawar future, nan gaba zai zama wani abu, nan gaba duniya za ta karu da shi, nan gaba duniya za ta shirya da shi, ko a tsatsansa akwai waɗanda za su zo su fito daga tsatsansa su shirya duniya, su yi jagorancin duniya, waɗansu salihai, waɗansu managarta. To sai ce sam sam ba zai yadda wannan ya kai labari. Saboda haka sai ya kawo masa cikas a abubuwa guda huɗu: a addininsa, a lafiyarsa, a kuma hanyar neman abincinsa, da kuma yadda yake hulɗa da jama'a. Wani kuma hanyoyin arziki zai toshe masa. Wannan shine isa ake in an ce hulɗa da jama'a, aure yana ci, siyasa tana ci, duk wani abu da za a yi hulɗa da jama'a yana ci. Wani kuma wani mai hassada ne haka daga cikin mutane haka, wanda zai zama baya son mutum yi masa samu. Dama kuma Iblis yana jira, kila mutum yana da kariya, ganin cewa ya samu dama har an gayyace shi, dama abin da yake da kuduri dama shi kenan za ni ce ta da mu je mu yaƙi yin kara da aka ce ya tadda sakaina. Saboda haka na raba wannan damuwar iri iri iri. Saboda haka wannan damuwa da Majalisar Ɗinkin Duniya take magana ko hukumar lafiya take magana ta duniya, bai fi Ɗaya daga cikin wato 100 na abubuwan ni da tintin na gano, wanda kuma idan a wannan na bincika na gano wajen mutane kashi 95 cikin 100 duk in baka fama da wannan damuwar to kana fama da wannan. Daga ciki ne in samo larurar salihai, daga ciki ne na samo larurar Annabi Ayuba alaihi salam, wanda za mu zo mu yi magana sannan gaba. Mutum ne zaka duba gani din yana fama da waɗannan, ka duba ga cewa kuma kai kanka baka kai ya shi komawa ga Allah ba, ba kai da shi karatun Qur'ani ba, ba kai ya shi azumi ba, ba kai ya shi ibada ba, amma kuma yana fama da wannan abubuwan, yana nema ya rasa farcen su, ibadar ma tana nema ta gagare shi. A zo a yi ta sa masa tunani, ana raɗa masa maganganu na saƙo. To wannan ita ce larurar salihai. Sai salihai suke yin wannan, sai annabawa, sai waliyai. Idan aka koma kan yadda Annabi Ayuba ya samu lafiya, aka koma ta nan sai ya kica mutum dandanan yawo da shi. Ko irin wacce Majalisar Ɗinkin Duniya suke faɗa mai kashe mutane ɗin nan, mataki na biyu a duniya, duk wanda na zauna da shi rana ɗaya ya warke kenan. Rana ɗaya fa, in dai za mu tattauna mu zauna, ya faɗa na faɗa na wayar mar kai halin da yake ciki, ga ya saki jiki ya dawo kuma yana murmushi yana dariya, shi kenan fa ya rabu da wannan kenan. Da akwai irin wanda suke da hali irin wannan hatta a nan jihar, waɗanda ya zama cewa manyan mutane ne, 'ya'yan manyan mutane, ana yunƙurin wai a kai su asibiti irin na mahaukata. Nakan yi wa iyayensu nasiha cewa tunda suna kan wannan layi, me yiwa wata nan wani rabo ya zo na wani mulki ko wata ɗaukaka ana so a yi musu, amma ce ai a cikin CV ɗinsa akwai cewa an taɓa kai su gidan mahaukata, saboda haka mahaukata ne, wa zai bai ma in ce nakan ce ku bari a turo min shi. Da ya zo mun zauna shi. Da akwai yanzu haka akwai hakimai irin su guda uku a nan jihar Kano, banda wani babban alƙali shi. Sai fa bayan da aka yi wannan ba waɗannan mukaman suka zo. So daga wannan ba wani abu ne mai wahala ba. Amma waɗannan wanda akwai shedanu a ciki, akwai aljanu a ciki, akwai mahassada a ciki, akwai masu ƙyashi, to wannan ya fi cijewa. Irinsa ne za ka ji muna cewa ko da an karanta ƙur'ani miliyan guda an sauke, ko da an karanta ayatul kursi miliyan kaza, ba maganin babu. Saboda duk wanda ka ji ya ce ai wasan jifa ko ai sai da ya taka dutse tukun. To saboda haka ai faɗa aka yi ko, to in wani zai jarraba ya jarraba mana, ba ka ji ba, jarraba ka gani, karanta ka gani in ka warke, ko kuma karanta masa ka gani. Saboda da mun san abin, mun san kuma hanyoyin warware shi. Saboda babu shi, wannan abin da na faɗa yanzu babu shi a rubuce a kowane littafi a duniya, tun daga Annabi Adam har maganan nan da nake, ba a taɓa rubutawa ba, ba a taɓa faɗa ba. To shi yasa yake da wahalar ganewa. Shi ilimi ai sai wanda ka karanta, ko sai ka karanta sannan ka fahimta, kai ma ka sanar, koyi ka koyar ko. To ba a rubutan ba, saboda haka ba a karantar da kai ba, saboda haka baka san shi ba. Inda baka san shi ba ko, to ya zaka? Shi yasa sai ai taka maka a ce aljanu ne, a ce sammu ne, eh aljanu ne, sammu ne ko. To amma waɗanne irin aljanu? Iblis fa aka ce tun daga Bakara hannasu ba, in kaga hanya guda biyu, ɗaya ta Allah ce, ɗaya ta ce. Lahira ma idan an ji mutane biyu za a raba, kila ma a raba gida 10, a tara na shaidan ne, ɗaya na Allah ne. Ba a jiya nan mun yi karatu wa qalilun mahun ba, su sula ƴan kaɗan ne, qalilun ma ƴan kaɗan ne ƙwarai na kirki, wa qalilun min ibadin su ƴan kaɗan ne ƙwarai waɗanda suke gode wa Allah, kaɗan ne ƙwarai. Akwai walakin akasarin nas, mafi yawa ba sa imani, mafi yawa ba sa gode wa Allah, mafi yawa ba sa san, jahilai ne, mafi yawa ba su da hankali. Wannan shine dalilin da ya saka na Iblis suka fi yawa ma. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Na shiryar da mutum hanya guda biyu, imma shakiran ta Allah wa imma kafura, ko kuma ta shedan ta kafirci. Wa hadainahu najdain, mun shiryar da shi hanyoyi guda biyu, ko dai hanyar wuta ko hanyar aljanna. Su kenan hanyoyin, babu na uku. In an zo ma ashabul araf su ne na uku za su zama a rata yin kiyama, amma da ƙarshe su ma a ce udkhul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Shikenan an dai koma yadda ake kashi biyun nan. To wanda ya kasance haka, ya za ka iya ya za ka iya da shi? Ai lallai yaƙi da shi sai wanda ya shirya. Shi ne sai ake samun wahala da cijewa wajen magance irin wannan damuwar wacce ba Majalisar Ɗinkin Duniya suka gano ba. Dukkaninsu, da wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta gano Da wanda kuma ya kasance mu muka gano, dukkaninsu Alƙur'ani ya isa, ya mafi ƙarfin cewa warkar da su. Allah ta'ala ya ce wani nazimin alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukarwa daga cikin Alqur'ani, ba wai min ɗin ta ba iri ce ba, ta bayani ce. Irin abubuwan da muke saukarwa daga Alqur'ani akwai shifa'un wa rahama, akwai shifa'un waraka wa rahama da rahama ga mu'mine waɗanda suka imani da shi. Qul huwal ladina amanu hudan wa shifa. Wata Fussilat ka gaya musu shi Alqur'ani ga waɗanda suka imani shiriya ne, waraka ne, warakar kowace cuta ta zahiri da baɗi. Wa ya shafi sudura qaumin mu'mini wa yuzhibu ghaiza qulubihim. Shi Alqur'ani shine yake warkarwa da irjin mu'minai, wanda anan bakin ciki yake, wanda anan damuwa take. Wa yuzhibu ghaiza qulubihim, kuma ya tafiyar da fishi na zukatansu. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya ku wanda ku imani, hakika qad ja'atkum mau'iza, wa'azi ya zo muku, shine Qur'ani. Qad ja'akum mau'izatun min rabbikum, daga Ubangiji, wa shifaa'un lima fi, da kuma waraka na abin da yake cikin zuciya. Dan saboda dukkan cutoci daga nan suke bulla, daga zuciya. Duk wata cuta da ka sani a duniyar nan, idan aka ɗauko hanjinka aka sa akan teburi, za a yi ce da kai cuta kaza ka ga wannan hanjin to daidai nan take, nan shine asalinta. Cuta kaza nan shine asalinta, cuta kaza, duk cutocin duniyar nan gaba ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa din Qur'ani wato me waraka ne na abin da ke cikin zuciya din, wato mabubbugar cutocin gabaki ɗaya. Duk waɗannan malamai sun yi bincike kuma muna da littattafa. Wata ayar kuma tana cewa ya karji min buɗu ne ha sharabun mukhtalifun alwanu fi shifa'ul linnas. Yana wato abin da ke fitowa daga cikin shi Qur'ani. A wata fassara wannan fihi din lamirin ya koma Qur'ani, a wata fassara ya koma wa zuma. Duk dai zuma shi ma a cikin Qur'ani. To muna so shi a cikin sa akwai waraka ga cututtukan mutane. Ayoyin guda shida ne. Ga wannan ta suratul Tauba, wa Yusuf da qawmuni, ga ta suratul Yunusa, ya ayyuhan nas qad ja'akum maw'izatun min rabbikum, wacce muka faɗa, ga kuma ta cikin suratul Nahl, ya karju min buduni hasharin gudan fi shifa'ul lillah, ga kuma ta cikin suratul Isra'i, wa nunzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun, sai wacce ban faɗa ba, wa iza maritu fa huwa shafi, ta biyar a cikin suratul Shu'ara, idan ne cuta shi zai warkar da ni. Sai ta shida, qul huwal ladina amanu hudan wa shifa. Wannan sune ayoyi na ashifa guda shida, tunda Imamul Kushairi Allah ta'ala ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi, duk malaman duniya suka ɗauka, tunda ya wallafi littafinsa Ar-Risala Al-Kushairiyya har zuwa yau, duk wanda zai yi wallafa sai ya ɗebo waɗannan ayoyi ya faɗa a littafin cewa su ne ayatu, har ma an san su da malamai da ba malamai ba. Babu wata cuta. Imaninka fa, imaninka shi zai sa ka warke ko kar ka warke. Maganin baturen nan da kake gani, idan baka yi imani da shi kashi 60% ba, to ba zai warkar da kai. Sai ka yi imani, ka yarda da likitan, ka yarda da maganin zai warkar da shi da kai kashi 60%, sannan kuma shi maganin ya yi amfani a jikinka na kashi 40%. Kuma da waɗansu magunguna da ke gani, kamar yadda na gabatar da wata fefa a kwanakin baya a kwaleji ta koyar da ilimi na magani na gargajiya, na gaya musu cewa kashi 10 zuwa 25 na waɗanda suke kwance a asibiti a duniya gabaki ɗaya, maganin asibiti ne suka sha iyoshe su, side effect shi ya zama sanadiyar kwance sa asibiti, ba wai wata cuta ce sabuwa suka zo da ita daga gida ba. Mun faɗi wannan. So saboda haka Alƙur'ani waraka ce. Mubarakun da yaddabaru ayati wal yadhakkara ulul albab, saboda masu kuma hankali yadhakkar, wato su wa'azutu. Ku masu karantawa, sauran jama'a ku rika karantawa kuna aiki da abin da ke. Masu hankali kuma su yi ta karantawa suna tunani, suna ɓuɓɓugowa da ilimi, suna samuwa ilimai iri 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 da waɗansu hanyoyi waɗanda za su gyara da tarbiyya, za su gyara hankalin, za su ƙarfafe su wajen yin ibada, su taimaka musu wajen komawa ga Allah, su ta samo irin waɗannan a cikin Ƙur'ani.
To bayan haka mun yi maganganu game da alamu na sihirin hana aure ga samari. Mun bayyana alamu waɗanda suke a fili ba a bacci ba. To akwai waɗansu dai har yanzu alamun waɗanda suke na fili ɗin kafin mu je na bacci. Abin da ya shafi damuwa, saurayi ya zama cewa yana jin damuwa da kuma rashin daidaita al'amuransa.
Ya kasa tsara su, ya yi shi a tsare kamar yadda ya kamata, abin da ya shafi a aikace ne ko a magana ne. Har yanzu ya kamata mutane su sake fahimta cewa in dai akwai waɗansu alamu waɗanda suke nuna cewa na aljanu ne ko na shaiɗanu ne a tare da mutum, to lallai akwai abin da su waɗannan shaiɗanun suke nema. Wani sai su ce ai ina mafarki, ina kaza, ina saboda haka ban maganin wannan. A'a, waɗannan alamu suna nuna eh akwai aljanu, amma kuma aljanu lallai akwai abin da suka zo ko dai su hana ko dai su sa, duk da izinin Allah. Wa ma hum bidarrina bi min ahadin illa bi iznillah. Abubuwan da suke hanawa kuwa manya-manyan su ne guda hudun nan. Ko su hana hulɗa da jama'a, wannan shine dalilin zuwan nasu, wanda hulɗa da jama'a ya kama tun daga kan aure, ko ya ƙi yiwuwa, ko idan an yin kuma zaman ya gagara, ya zama tun daga gida iyaye da makusanta ba a jituwa, ba gaira ba dalili. Mutum shi kaɗai ya ji kawai kamar wato baya son ya yi mu'amala da su, ko yana jin nauyin yin mu'amala da su, ko yana jin nauyin shiga harkoki irin na dangi, ko wani ɗaurin aure ne, ko wani suna ne, ko wani abu ne makamancin wannan wanda ake na taimakekeniya inda za a haɗu, ya ji baya so. Sannan kuma a fito waje don abubuwa ne wanda suka shafi hala kamar ijtima'iyya ko social na abin hulɗa da jama'a, abin da ya shafi tarurruka, abin da ya shafi hulɗa da jama'a, saye da sayarwa, cinikayya, ƙulla abubuwa na alkhairi, kuma abin da ya shafi siyasa da sauran irinsu. Mutum a koda yaushe ya riƙa jin ya fi son yin mu'amala shi kaɗai, ko ya zauna shi kaɗai a ɗaki baya son ya fito, ko da an fara yin magana sai ji kamar wuta ake yafa masa, wani abu makamanto. Wannan shine ake cewa social. Mai yiwa dan su haddasa masa wannan halin shi yasa suka zo. Wa'insu kuma irin alamun da mutum zai gani a mafarkinsa ko a ido biyunsa wanda suke nuni cewa lalle wannan na aljanu ne, to sun zo ko dai ya kasance su sa lafiyarsa ta taɓarɓare. In an ce rashin lafiya ba ana nufin sai ka kwanta a asibiti ana zuwa ana dubo ka a nema allura shine rashin lafiya ba. Damuwa, shiga baƙin ciki, shiga tunani iri-iri, wasuwasi, jin ba daɗi, faɗuwar gaba, kasa yin bacci, duk irin waɗannan jin kasala, duk wannan cuta ce. Waɗansu kuma ɗin cutar za a sa musu gata a fili, suna ta yi, suna ta fama, a ce kaza ne, a ce kaza ne, a ce kaza ne, kowane mai magani ya faɗi nasa, kuma in ya ba da maganin ba zai yi ba. To sun zo kenan saboda su lalata lafiya. Akwai wanda kuma zai zo da niyyar cewa ya lalata addini, ba wai mutum ya daina yin sallah ko ya daina yin azumi ko ya daina waɗansu abubuwa na a'a, in zai yi dai ba nishaɗi, in sallar zai yi haka sai dai yi saboda wani nauyi ne a kansa zai sauke. Idan ku an ce na filfili ne zai yi ko wani azakaru ko karatun Kur'ani, idan da can yana fama ma da rashin bacci, to sai kuma a sannan baccin mai nauyi ya zo, kafin ya kammala sai dai ya tsince shi yana yin bacci bai sani ba. Ko kasala, ko shiririta, ko hankalinsa ya yi wani gurin, ko bari in na gama kaza sai ne, in na gama kaza sai ne, amma kuma ba zai yi ba. To in kaga irin waɗannan alamu, to ƙila ya zo ne ko sun zo ne don saboda su sabauta maka irin wannan halin. Waɗansu kuma sukan zo ne don su lalata hanyar neman ko wani abu wanda in an yi ake samun abinci, kamar ilimi, abin da ya shafi kwangila, abin da ya shafi saye da sayarwa, abin da ya shafi sana'a, abin da ya shafi dako, abin da ya shafi duk wani abu, noma ne, abin da idan aka yi a ƙarshe yake zama kuɗi ko yake zama abinci. To sukan zo akan su hana wannan. Saboda haka duk wani abu da ka ɗauka za ka yi sai ga bai yiwu ba. Duk wani abu wanda kake haƙon cewa ka samu kuɗi ko ka samu wani muƙami ko ka ci wani zaɓe ko cin wata jarrabawa ko kammala karatu cikin sauƙi ko samun admission a wata makaranta kai da kake so, kana ganin in ka samu wannan ka warke. Da akwai wanda ɗin ma fa zai kasance ɗin ya gama makaranta, an ɗauke shi aikin, an masa interview, amma sai shekaru ba a yi posting ɗinsa ba. Waɗansu idan suna nunawa aljanin a zahiri ko a baɗini, to manufarsu wannan abin suke so su hana. Akwai wanda zai kasance kuma duka guda huɗu shine na kira su da ko dai samun lalata rayuwa ko larurar salihai. Wani mutum ne mai kirki, mai ibada, mai kyauta, mai kula da 'yan uwa da dangi, jama'a suna alfahari da to, amma sai a toshe wa'annan halin duk gaba ɗaya, a taɓarɓare rayuwarsa. Shi ba a addinin ba, shi ba a hulɗa da jama'ar ba, shi ba a arzikin ba, kuma shi ba lafiyar ba. Saboda haka in an ce akwai ɗaya daga ko biyu daga cikin irin waɗannan alamu da muke faɗa a tare da kai, to ka tabbata cewa kana da wani Nau'i na aljanu, amma za ka samu mutum fa da duk waɗannan abin da nake faɗa duk yana jin su. To in an ji irin waɗannan, to lallai ba wai kawai aljanu ne suka zo saboda haka bari a yi magani su tafi. A'a, akwai abin da ya kawo su, ɗaya daga cikin huɗu ɗin nan suke so su lalata. Saboda kowane ɗaya idan ka ɗauke shi a rayuwa, to rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Idan ka ɗauke addini, kai ba mai addini, to duk abin da ka samu a duniyan nan ba shi da amfani. Idan ka ɗauke hanyar samun abinci, ya zama cewa komai kana da shi, amma hanyar da za ka ci abinci ne babu, shi ma wannan ba za ka rayu cikin jin daɗi ba. Idan ya kana da kuɗin, kana addini, kana da lafiya, amma kuma aure ya gagara, hulɗa da jama'a ta gagara, baka shiri da yan uwa, baka shiri da iyaye, baka shiri da abokai, shi ma wannan za ka rayu ba a cikin jin daɗi ba. To haka kowanne idan ka ɗauka. Saboda haka ne na kira su gaba ɗaya su ne rayuwa, kuma akan yi sammun lalata, ko dai kasance iblis ne ke ƙyashin ayyukan na alheri da kake yi, saboda haka ya biya tattoshe waɗannan hanyoyi. Kar ka yi addini, saboda idan kana yin addini, idan ka roki Allah, Allah zai amsa sai ya yaye maka. Kar ka samu kuɗi, saboda idan ka samu kuɗi za ka yi magani na wannan lura, to sai su toshe hanyar. Kar ka samu lafiya, saboda in ka samu lafiya za ka samu ƙarfin yin abin da zai kasance ya warware wannan abu, saboda haka ba za su yadda ba. Saboda kar ka yi hulɗa da jama'a, saboda kar wani ya taimaka maka, duk manufar su kenan. To saboda haka abin da nake nufi a gane cewa ba sa zuwa haka kawai, sai akwai wani dalili. Saboda haka mutum yakan ji cikinsa ko ciwon ciki da ɗaɗɗe, ko ciwon kai da ɗaɗɗe, wato wanda ya ƙi jin magani, ko kuma ciwon mara da ɗaɗɗe, ko kuma ya riƙa jin wani abu yana tafiya a ƙarƙashin cibiyarsa, ko kuma ya ji kaman wani abu mai tauri haka, ko kuma ya ji yana motsi yana tafiya, ko kuma ya ji shi kawai yana guri ɗaya ne kawai, ko kuma jin wani ciwo a cikin ciki ko kuma a cikin jiki, ko dukkan jikin ma gabaki ɗaya, ko zazzaɓi. Mai yiwuwa idan ya je asibiti a ce ai typhoid ne da malaria, ko malaria ce kaza kaza, kuma sannan a zo a yi ta yin maganin, ya yi ta komawa, ana ce haka, ya yi ta komawa, ko kuma a duba a ce ba komai, amma kuma shi yana jin har yanzu dai yana jin wannan larurar, ko kuma ya riƙa jin kaman wani abu yana tafiya a jikinsa kaman kiyashi ko kaman tururuwa, irin waɗannan, irin waɗannan. To gaba ɗaya dai wanda ya kasance aka yi wa irin wannan sammu, ko kuma wanda shaidanu ya kasance suke tare da shi, namiji ne ko mace, za a iya siffata ko ya siffatu da waɗannan alamomi na zahiri, ko ya siffatu su gaba ɗaya. Da yawa daga cikin mutane za ga cewa ba sa siffatuwa da dukkan waɗannan alamomin, sai wasu daga cikinsu. Waɗansu sukan ji waɗansu, waɗansu kuma su ji waɗansu daban. Waɗansu ma ya zama cewa ba sa jin komai, amma kuma ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda huɗu ko dukkansu ɗin kuma sun gagara, amma kuma ba sa jin komai. Wannan yakan faru ne ko mutumin mai yawan ibada ne, wato su shaiɗanun ba su samu damar fin ƙarfinsa a ɓangaren ibada da imaninsa ba, kamar Annabi Ayyuba alaihi salam, ko kuma saboda yawan karatunsa da yawan azakaru da yawan ibada da yawan addu'a, ko kuma a'a wani makirci ne irin na aljanu wanda sukan yi don su daɗe a jikin mutum su ci gaba da barna don kar a ɗago su a yi magani. Sukan yi irin wannan dabarar, kuma su hana shi abin da zai yi ya azabtar da su. Mun ga da yawa daga cikin mutane irin waɗanda suke zuwa wajenmu, idan ka tambaye su ɗaya daga cikin irin waɗannan alamu, shin kana yin mafarki, in kana faɗa, ce dandan su ce a'a, ai ni bana ko ɗaya, bana ko ɗaya, ko a bacci ko a faɗake. To wannan fa yakan faɗi haka ne wai dan kar ya yi magani, gudun yin magani ne kan sa za a faɗi haka, amma yana ji. Da yawa ma kakan samu ce wanda ya ce din ai bana jin komai, zaka samu aljani. Wani lokacin mukan fahimci irin salon maganar aljani, irin muryarsa. Nakan ce da irin wannan, wa ike wannan magana, kai da kake magana waye, ya sunan? Ce ai ni ne wani, sai i faɗi sunansa shi mutumin. Sai ce a'a ba kai ba, wanda yake ɗin nan ba na jin komai, shi nake son san waye, saboda ba wane ba ne. Sai in faɗi sunan mutum, kuma sai ga fuskar ta canza, shi ya canza. Mun ce wallahi mun sha yin irin wannan a gurare da yawa, kuma sai a yadda, amma tunda abin ya zama haka, ni ne wane kaza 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 kaza, sai a ci gaba da magana. Wani lokacin kuma a irin zama ne wanda akan yi na karatu, sai ya kasance ko kuma a wannan zaman ma in ya zama akwai wani Shugaba daga cikin shugabannin aljanu ce, malam cewa fa da ice ɗin nan baya jin komai ba fa shi ba ne, aljani ne sunansa wane, kuma yana tare da wane da wane da wance. Wani lokacin kuma yakan faru a gurin zaman karatu wanda ake yi na zama na maza ko mata, sai ka ji mutum ya ce ai shi ba abin da yake damunsa. Mai yawa ce ai shi ya warke, ai tun da na koma gida ɗin nan wato na fara ai shikenan ba komai. Sai wanda daga cikin shugabannin aljani ke ƙarya yake yi, ba fa mutum ne yake magana, wane ne baya so a ci gaba da yin magani. Duk ana samun irin wannan wanda mu alhamdulahi aljani bai isa ya yaudare mu, da ya sun sha yaudarar mu, ba yadda za mu yi abin da suka gaya mana da shi muke aiki. Amma a yanzu babu wani aljani da ya isa yaudare mu, ko a jinsiyarsa nau'in namiji ne ko mace, ko a addininsa, ko a irin cutar da yake yi, ko a sunansa, ko a yawansu, ba wanda ya isa ya yaudare mu. Yana yin ƙarya za a ɗago shi, ko mu ɗago shi, ko wanda cikin shugabanninsu ya ɗago shi, shi malam wane ne ƙarya yake. Da akwai da dama daga cikin samari, kai da waɗanda ma ba samarin ba, waɗanda suke siffatuwa da irin wannan siffofi da irin waɗannan alamu na zahiri da na baɗinin ma, amma kuma an shiga tsakaninsu da dukkan wani amfani wanda ya kasance na duniya da lahira. Wato sai kasance mutum yana siffatuwa da irin waɗannan alamun. Saboda haka mun ce dama aljanu ba za su zo haka kawai a banza ba, sai dan saboda wani dalili, ko su sa wani abu ko su hana wani abu da izinin Allah. To akwai wanda idan ya siffatu da irin wannan halayen, shi kuma aljanun sukan zo ne don su raba shi da kowane irin amfani na duniya da lahira. Komai ba zai same shi a cikin sauƙi ba, duk abin da ya tashi ya yi ba zai yiwu ba, na abin da ya shafi waɗancan abubuwan da muka faɗa, na abin da ya shafi al'amura na zamantakewa, na abin da ya shafi al'amura na aure, na abin da ya shafi al'amura na neman abinci, ko al'amura na lafiya, ko na addini. Mutumin kuma ya kasance a ƙarƙashinsa akwai mutane da yake taimakawa, mutane da yake ciyarwa, mutane da yake agazawa ta tafiyar da harkokinsu na rayuwar duniya da lahira. Yana yi masu wannan kafin wannan abin ya same shi, kafin ya shiga cikin wannan mishkilar. Jama'a da dama na kusa da nesa sukan fake da shi wajen samun taimakon yadda za su tafiyar da rayuwarsu. Sai kwatsam sai aka kuma ya daina yin wannan abu. Tun ana tsamanin ko kaza ne ko kaza ne, har dai abin ya nisa a gano mutumin nan ba fa a cikin hankalinsa yake yin waɗannan abubuwa ba. Kuma sai a koma shi za a riƙa taimaka, ya zama ba zai iya taimakon kowa ba, sai dai shi a taimake shi. Ko dai ya kasance abin da yasa ba zai yi taimakon nan ba, ko babu komai a hannunsa ya ƙare, ko kuma akwai ɗin amma kuma yakan yi amfani da shi ne ta wata hanyar wacce ba wajiba ce ko halacci a gare shi ba. A maimakon ya shiga taitayinsa ya fahimci fa lallai tunda abin nan ya canza akwai wani abu da ya canza tare a ina, sai ga ko da yaushe yana ƙin abin da zai zama shine sanadiyar warewa wannan muskilar tasa. Saboda haka ba zai nemi magani ba, ba zai yadda da wani ya masa maganin ba. Kai mai yiwuwa ya riƙa yin gaba da duk wanda yake zai man nasiha ta ya nemi magani, ko kuma ya daina abin da yake komo yadda yake da. A kowane lokaci za ga cewa bai yarda da mutane ba, musamman wanda yake son sa, wanda yake taimakonsa, wanda yake ƙaunarsa. Sai ga saurayi yana ƙin iyayensa, yana ƙin ubansa, yana gudun uwarsa, yana ƙin ƴan uwansa, yana ƙin duk wanda zai tausaya masa. Idan yana da mace kuwa, wohoho, ita ce babbar maƙiyarsa, yayin da ba wata mu'amala da zai da ita, ba zai magana da ita ba, ba zai zauna a tare da ita ba, ba zai kallace ta ba, ba zai ba ta abu ta miƙa hannu ta karɓa ba. Ko da yaushe balanta ce ita wai ta bashi abu, wai duk gudun kar ta ɗauko wani abu ta bashi, kar ta yi abinci ya ci, abincin dama ba zai ci ba, gudun kar a je a sa masa maganin da zai dawo normal. Ba abin da za ta bashi ya karɓa, ba abin da zai gani nata ya taɓa. Yana ganin cewa mai yiwuwa wannan yana iya jawa ya fita daga wannan halin, wanda fa aljanun ne su ne suka kitsa wannan. Ko ‘ya'yanta ne ba ruwansa da su, yana gudun idan ya taɓa su ko zai faranta mata rai, ko idan ya kula da su, ko wani abu irin na halinta na kirki ya shafe shi, shikenan ya rabu da wannan matsalar. To tunda ya zama haka kenan, wato babu wani zancen magani kenan.
In an samu irin wannan mutumin, babu yadda za a yi a yi mar magani, ba zai karɓi magani daga kowa ba. Mai yiwuwa ma ya ɗauki waɗansu matakai na kare kansa daga yin magani, na kare kansa daga rabuwa daga wannan matsala. Ko da shiga cikin gidansa kullum ya kulle shi shi kaɗai, ba mai shiga ba mai fita. Idan kuwa fitan, to zai kulle gagam ɗakin ko gidan. In ya dawo kuma sai ya riƙa bincike tun daga ƙofar gida, yana ta bincike jikin bango ko an sa masa wani abu, da nufin cewa tun da ya ji ana cewa wai shi ba mai lafiya, to ko an sa wani abu na magani sanda baya nan. Kuma ba abin da zai karɓa daga kowa, abin nan na ci ne ko na sha ne ko na sakawa ne ko na shafa ne, ba zai ko turare ba zai karɓa ba. To a da kafin yanzu, hanyoyin da mukan bi na warware irin wannan mushkila shine ko ta kan wani da yake jin tsoro, yake jin maganarsa a cikin family, a cikin yan uwansa. Wani za ga cewa duk da haka sai kuma yana jin tsoron wani, ko kuma a'a ta kan wani likita ko ta kan wani asibiti a inda za a yi hila da za a ɗauke shi a kai shi asibiti. Idan da kulle ƙofa yake, ba wanda zai shigo ba wanda zai fita, to yanzu gashi available a asibiti, za a je a gan shi, za a yi magana da shi, kuma za a ba shi magani ta cikin dabara. Zai ɗauka kamar maganin asibitin ne, to zai riƙa karɓa ta dabara, tunda su ba zai musu faɗa ba, dole jikinsa zai sanyi. Ko kuma akan nemi taimako ta wani daga cikin iyalansa, kamar mahaifiyarsa ko matarsa idan yana da aure, su duka sa masa ɗan wani abu a cikin abinci irin na maganin ko abin sha, amma fa da taka tsantsan, kada a yadda abincin nan maganin irin ƙanshinsa ko warinsa ya fito, ko kuma kamanninsa ko wata kala ta canza da irin abincin. Ya ga wani abu ko a cikin miya kamar kore, ko ya ga wani abu fari-fari, lallai a yi taka tsantsan kar ya ɗago. Sannan kuma a ɓoye waɗansu irin abubuwan na maganin da za a bashi idan baya nan, a yi shi a ɓoye idan ya bar gida ɗin, idan ba asibitin ba ne. Ana iya sawa a jikin tufansa ɗan kaɗan yadda ba zai gane ba. Ana iya sakawa na yayyafawa ne, ko na sa wata takarda ko wata laya a saman ɗakinsa ko a jikin bango ko a wani guri inda ba zai iya gani ba. Waɗansu da abin da aka sa sai sun gano. To ai taka tsantsan wajen sa irin waɗannan da irin addu'o'in da ake yi, irin waɗanda ɗin shi ba zai gani ba, aljanun ma ba za su gani ba. Ko a saka a cikin ruwa wanda zai wanka da shi, da wanda ma zai yi alwala, saboda abubuwan da ake sa iri-iri ne, tunda magani ake, ƙa'idoji yanzu ba su taso ba, aldarura tubihul mahzurat. Ko kuma a saka wani kasat na karatun Alkur'ani kamar surar Bakara wanda zai riƙa jiwa daga nesa, dolensa kuma ya jiyo. Mai yiwa a roƙi wani makwabci ya riƙa sakawa, tunda ba gidansa ba ne, ba shi da ikon da zai hana. In kuma a gidan ake sakawa, ɗayan biyu ne: ko dai ya zauna ya ji dole kuma to sai ya amfani, sai ya kori wannan aljanna nasa, ko kuma ya ji haushi ya fice daga gidan. An samu damar da za a yayyafa abubuwa, a sassaka abubuwa kafin ya dawo, wanda izinin Allah irin wannan ba zai wuce sati 3 ba sai ga ya dawo daidai kamar irin yadda yake. To amma a yanzu da yake Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ci gaba da izininsa, abin da mukan yi kawai shine a irin zama da mukan yi na ruqiyya ko a wayansu lokatai, mu nemi shugabanni na aljanu su tura yaransu su je su kamo su ɗauro waɗannan aljanun da suke jikinsa ko suke gidan. In akwai wani buso da aka yi, su lalata ko su tono shi su kawo mana. A lokacin da shi kuma sarkin aljanu na duniya ga baki ɗaya ya ga me ya kamata ya yi, ko da ya ɗaure shi ko ya ɗaure su ko ya musu wani hukunci daban wanda ya dace. Saboda sarki sarki ne mai adalci. To fa sai ga dandanan wani lokacin ma a rana ɗaya ya dawo lafiya ƙalau a ranar da aka yi wannan. Ya riƙa tunanin kamar ma bai komai, ko kuma a ba ma zai ɗauka ya yi wani abu ba, kawai sai kamar yana tafi da rayuwarsa, kawai sai ya ci gaba da harkokinsa da yake, in taimakon ne in me, kawai sai ya ci gaba da yi. Kuma su ma abokan hulɗar sai su ta bugo masa waya, ba za su ci kuma a kwana biyu ba wani abu da yake, a'a sai su ci gaba kawai da hulɗa. Mun sha ganin wannan, mun sha ganin wannan, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba iyaka. Ko kuma waɗansu matsaloli waɗanda suka kasance rikitattu ko masu wahala, ko inda suke nesa ƙwarai da kamar a wajen Najeriya, a wata ƙasa daban, ko Amurka ce, ko Ingila ce, ko Jamus ce, ko Asiya ce, ko ƙasar Larabawa ce, ko ta Afirka. Akwai wani mutum ko akwai wata mace wacce ta shiga irin wannan halin, ba dama a can a yi mata magani, nan kuma gashi abu ya yi nisa.
In ma zuwa za a yi, nawa za a kashe, tikiti, fasfo da sauransu. Abin da mukan yi kawai shine neman adireshi, sunan garin da adireshi da lambar gida da sunan wannan marar lafiya. In aka dace sai ga an tura wani daga cikin dakaru na sarki ya je ya fito da waɗannan aljanu, an ɗauro su, an kawo su, shikenan a take sai wannan mutum da yake a nesa ko da take a nesa ta zama lafiya. Waɗansu zaka sun tafi makaranta sun ƙin karatun a can, an rasa menene dalili. Wani ya tafi neman abinci ya tafi, amma ya makale a rasa me yake samunsa. Wani yana zuwa ne ya dawo, amma kuma sannan ya tafi shiru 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 shiru, a rasa yadda za a shi ba abin ka ce ka bashi addu'a ba zai ba, ka kai masa magani ya abin ya yi nisa. To mukan bi irin waɗannan hanyoyi waɗanda suka zo mana ba daɗewa, bai fi shekara 2 nan ba. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Innal fadla biyadillahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Ina jin sai mu dakata anan ko?
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah.